Sunana Alhassan Abubakar Sadiq daga Arewa Entertainment and Media Concepts, AEMC TV. Ina gabatar muku da shirin Bakon Habib. Shirin Bakon Habib shiri ne na musamman wanda ke tattaunawa da shahararrun mutane domin tattaunawa da su akan rayuwarsu, sannan kuma mu ba su madarar Habib Yogurt su sha su faɗa mana wani abu a kansa. Da ni da ku masu kallo za mu iya zaɓen bakon da za mu kira. Na san za ku tambaya ta yaya. Za ku yi amfani da #BakonHabib, sannan kuma ku faɗa ku ɗauka hoton jarumin da kuke so mu gayyato muku a cikin wannan shirin. Za mu gayyato muku shi, ku gan shi a cikin wannan shirin. Shirin Bakon Habib zai baka damar cin garaɓososhi da yawa, kyaututtuka da muka tanada, musamman masoya, abokai da iyalai. Ku yi amfani da hashtag na Bakon Habib Challenge. Ku ɗaura hotonku da kai da abokanka kuna shan Habib Yogurt, ko kuma ku yi amfani da Bakon Habib, #BakonHabib, ku ɗaura hotonka kai da masoyiyarka kuna shan Habib Yogurt ku tura mana, ko kuma ka ɗaura kai da iyalanka. Idan kana da yara ma har da su mu gani. To amma yau wa za mu gayyato a cikin wannan shirin? Mu je, bari mu duba mu gani wa masu kallo za su zaɓa mana. Bari in duba. Abdulaziz, wato Malam Ali a cikin shirin Kwana 90, shi masu kallo suka zaɓa mana, da haka shi za mu kira. Amma za mu yi sirri da ni da ku. Don Allah kada ku faɗa ma kowa, daga ni sai ku masu kallo. Kada wanda ya mentioning Fa'iza, domin ba na so ta san Malam Ali zai zo nan. Kun san halinta. Mu je shirin yanzu. Bakon Habib. Barka da zuwa Malam Abdulaziz, ko na ce Sahil Abdul, ko kuma wanda masu kallo suka fi sani wato Malam Ali a cikin shirin Kwana 90.
Watakan na zama mai sunaye guda uku ma kenan. To shikenan. Barkanmu dai Malam Hassan, ya gida?
Lafiya ƙalau, da fatan ka zo lafiya.
Alhamdulillah, ya naku aikin? Ah, kaga. Ya haka? Bani bani da Allah.
Ban gane ba, me zan baka?
Ka bani mana. Kana son dan Allah bani.
Ok, na gane. Ruwa kake buƙata ko? Bari in ɗauko.
So kake sai an ji kanmu da kai a gidan nan.
A ba sai an ji kanmu da kai ba. Me kake so?
To ya kana ta prolonging magana?
Na gane. Kana nufin Habib Yogurt.
Oh, yanzu na ji magana, amma da ka san me nake nufi kuma kake ta kongo bakon baya.
To ga Habib Yogurt. A'a, ƙa'ida ce ta wannan shirin. Kafin baƙon ya fara shan Habib Yogurt, dole sai ya ansa tambayoyin da ni da ƴan uwana masu kallo muka tsara masa.
Waɗansu tambayoyi, waɗansu tambayoyi. Idan na amsa tambaya za a ban Habib Yogurt na sha?
Ƙwarai da gaske, za a baka har da na Najima.
To ai shikenan. In dai akan Habib Yogurt dai babu abin da ba zan iya yi ba.
Da ni da ku masu kallo na san za ku so ku ji takaitaccen tarihin Malam Ali. To, mu je zuwa Malam Ali, takaitaccen tarihinka.
Wallahi tallahi ji nake ma tambaya wata tambaya ce mai mugun wahala ma haba.
A'a, ba shi ba ne, suna da yawa. Wannan dai shine na farko.
Akwai wasu ma bayan wannan? Shikenan, ba wani abu. To, kamar yadda ka nema na faɗa maka da 'yan kallo tarihi na ko kace?
Eh, haka ne.
Ok, to shikenan. Kamar yadda ɗan kallo ya sani, ko in ce mai gabatarwa ya gabatar tun da farko, sunana Abdulaziz Sahir Abdul. An haife ni a garin Kano, na yi karatu na a garin Kano gabaki ɗaya, sannan kuma ina da aure. Ina da mata guda ɗaya, ina da yara guda biyu, Samir da Najma. So, sai me? Ina harkar fim, sana'ar fim, sannan kuma ina taɓa kasuwanci.
Me ya jawo hankalinka har ka shiga duniyar fina-finan Hausa?
Abin da ya ja hankali na gaskiya zuwa na fara fim shine na ɗauki harkar fim sana'a. Na farko na tashi mutum ne ni mai son dogaro da kansa. So sai na ga cewa ina da fikira, ko kuma in ce ina da wani nasibi da Allah ya mun na harkar abin da ya shafi nishaɗantar da mutane. Ka gane? Entertainment. Saboda haka sai na yanke shawara na ce okay, bari in yi joining nima. So na dai ɗauke shi sana'a, Sannan kuma na ga zan iya.
Wannan shine? Ok, wani ƙalubale ka fuskanta a lokacin da ka shiga fim ɗin Hausa? Kuma ya ka je time ɗin da aka sama kyamara na farko?
To, farkon shigowa ta sana'ar fim, ƙalubalen da na fuskanta guda ɗaya ne gaskiya. Shine ta ɓangaren wasu producers, like masu haɗa fim kenan ko kuma masu ruwa da tsaki abin da ya shafi harkar fim. Shine wasu sukan ce ai wane ba a san shi ba, so ba za mu sa shi a fim ɗinmu ba. Ka fahimce ni? Like fuska na ba a san ta ba a lokacin. Saboda haka ba za su bani dama in shiga fim ko su mun fim ba. So wannan gaskiya shine ƙalubalen da na fuskanta farkon fara fim ɗina, ko in ce farkon shiga ta masana'antar fim. You know, that's the only challenge da na fuskanta. Yes.
Waye gwaninka a cikin jarumai?
Actors, Hausa, Indian, Hausa? To gaskiya alhaƙiƙa ni kowa gwanina ne. Saboda being an actor is ba abu ba ne mai sauƙi. A ce mutum kana acting ba abu ba ne mai sauƙi. Duk wanda aka ce wannan actor ne ya cancanta a jinjina mai. Ka gane? So wannan abin nake amfani da shi sai ya zama na kowa. Duk ƙanƙantar mutum kuma duk girman shi, ni kowa ina ganin shi a role model. Sai dai wani ya fi wani like.
Ok. Lokaci ɗaya sai muka around 2020, 2021 sai muka ga Malam Ali ya faɗa music industry. Ko me ya jawo hankalinka zuwa shiga wannan?
So abin da ya ja hankali na na fara waƙa shine I have the talent na waƙa. So kuma sai na discovering cewa zan iya yi. So akwai wata rana ina zaune a cikin ɗaki, sai mun yi waya da Namenj ranar, sai yake ce mini akwai wata waƙa da ya yi lokacin a na manta sunan waƙa gaskiya, wata sabon waƙa ce a lokacin, that was a ƙarshen 2020 kenan, ka gane, ta wuce. So yayi waƙan sai turo min da waƙan ta WhatsApp, sai yake ce mini ya Hausan yayi, saboda Hausan shi bai zama irin sosai ba, he's not fluently in Hausa. Ya, Hausan shi ba sosai ba, ba mai kyau ba sosai haka like. Sai ya ce mini in ji mai Hausan yayi kyau, sai na ji. Da na ji sai na ce mai kai, Hausan naka ya ɗan yi wani iri daban-daban. Sai ce min dan Allah to in yi mai yadda in ji waƙar, yadda ne fahimci waƙan shi abin da yake nufi, sai in mai voice note ta WhatsApp, sai in tura mai yadda zai yi shi sosai Hausa mai kyau. Sai na ce mai okay, to shikenan. Sai na mai, ka gane, da na mai sai yake cewa kai to ai kai kana da muryanka sosai zai daɗi a waƙa, ka gane, waye waye. Saboda haka ya kamata ka fara yin waƙa. Kai dai abin sai na ɗauke shi da wasa haka dai na tura mai dai ni abin da ya ce in mai. So daga baya wata ran muna magana da manaja na wanda yake manajin nawa Harka Entertainment. Sai nake gaya mai, sai ce to ai ba wani abu ne ba, tunda shi Namenj yana zaune a Ibadan, garin Ibadan. Ya sai ce min so yanzu abin da za a yi, zan iya rubuta waƙa. Sai na ce me zan iya rubuta waƙa. Sai na rubuta waƙa, sai na tura wa Namenj, muka yi magana da Hamisu Breaker shi ma a wannan lokacin. Sai a shi manaja na kamfani suka yanka min ticket na jirgi, na bi jirgi na je Ibadan. You know, na sauka a Lagos, na hau mota na ƙaraso Ibadan. Na zo gun Namenj, muka je studio inda yake waƙa, ne waƙoƙi guda biyu.
Wow, masha Allah, haka ake so.
Hankali na gaba ɗaya akan Habib Yogurt ɗin ne yake wallahi. Kamar ni hankali na.
Eh, ka yaƙuri amma mu gama da ansa tambayoyi sannan sai mu zo in baka Habib Yogurt.
Wannan dan ban Habib Yogurt ɗin nan dan sha tukuna. Allah zan tuna.
Ka'ida ne na shirin, dole sai ka gama ansa. Da ni da masu kallo muka tsara wannan. Jarumi ko jarumar da ka fi so a haɗa ku fim tare?
To, a ni duk jarumin da aka haɗa na fim da shi zan yi aiki da shi. Like kamar ɗan kasuwa ne. Kaga ɗan kasuwa a matsayinka na businessman ba za ka ce kana da shago misali a Singa ko Kantin Kwari, ba za ka ce kana da shago a Kantin Kwari ka ce ga wanda za ka zaɓe zo ya siyan kayanka ba. Ka gane, kowa ne yana burge ni. Ka gane? Kawai dai sai dai ka san ko a 'ya'yanka akwai wanda ka fi so, kaga kai ka haife su. Akwai wanda ka fi so, ka gane? So misali a mata akwai wata jarababbiyar yarinya. You know, she's my friend, a best friend, and also she's my co-actress. Ina jin daɗin aiki da ita amma tana ban wahala. Ka gane? Like maybe ɗan kallo zai iya guessing. Fa'iza. Ya ba ina son na ga ina acting da Fa'iza.
Wata ƙasa ka fi so ka je?
To, ƙasar da na fi son na je gaskiya, in na faɗi ƙasar sai mutane su yi ta mamaki. Ka gane?
Ɗan bani yogurt ɗin nan ɗan sha tukunna. To, ƙasar da na fi so na je gaskiya Brazil.
Brazil.
Ƙasar da na fi so saboda Saudiya wannan daman duk musulmi dole zai zo ya je Saudiya da Madina, Makka da Madina kenan misali. Wannan sun zama mana compulsory, suna cikin shika-shikan musulunci da idan kana da hali zaka je misali. Wannan dole ne. Amma wannan da ba dole bane ba sai ka je misali a matsayin ka ɗan adam zaka so ka je ka shakata. So ina son Brazil.
A baka damar kawar da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, a ce in kai cancel ɗin ɗaya daga cikinsu gaba ɗaya an daina yin shi. Number one shine talauci, number two shine ta'addanci. Wanne Malam Ali zai kawar?
Da farko dai kawai gaskiya zan cire ta'addanci, saboda ta'addanci idan misali akwai ta'addanci dole ma sai an samu talauci. Ka gane? Amma idan ba ta'addanci akwai talauci, za a samu nutsuwa da kwanciyar hankali kuma za a nemi arziki. So na cire ta'addanci.
Me zaka ce mai 'yan kallo akan Habib Yogurt?
Me zan ce 'yan kallo akan Habib? So kawai 'yan kallo ina son in sha Habib Yogurt. Ina son in ta shan Habib Yogurt kullum, in sha ina tashi da safe, in sha da daddare, in sha anytime. In sa a mota ko in sha.
To, zan baka wannan ka fara sha da shi tunda ka ansa wa waɗansu daga cikin tambayoyin mu. Don haka ga wannan.
Wow. Na, hey. Wayyo Allah na. Ka ga yadda ma na buɗe shi direct, ka san na saba da shi. San na saba da shi. Ba za ka ce babu a house ba. Allah wallahi. Wallahi har murfin zan sai. To, ana sha da cokali, ana sha da baki.
To duka dai ana shan shi da shi.
Eh, duka.
Tunda dai ya zo hannunka ai yanzu magana ta ƙare, masu kallo na cika alƙawari.
Akwai daɗi yayi.
To ga wannan ka kai.
Masha Allah. Kai. Me ta zo yi wannan? Wa ya kira ta?
Audience. Sai na ci gaba da mention ɗin Fa'iza. Ban san ko waye ya je mention ɗinta ba, na san wannan.
Da Allah ya mai shiru da Allah. Ai duk ne ban munafiki Hassan. Wato a tunaninka za a yi wasa da ci banban kenan har akwai wani abu da za mu alaye? To Allah ya tona muku asiri duka ku biyun. Wallahi ba zai yi ba. Wato kan wasa tare ci banban ko? Wallahi ban yarda da wannan abun ba. Ku biyun.
Ni da yanzu.
Wato ku kaje ina? Da Allah mallan tsaya. Tsaya. ‘Yan kallo. Ni ce baƙuwar Habib ta gaba. Ban yarda da wannan kyautar da aka ban Malam Ali ba. Don haka ina ƙalubalantarsa. Ina so a sa mana gasa tsakanin ni da shi. Na san ni zan cinye gasan. Sannan kuma in ɗauki kyautar shi. Haka zalika haɗa tawa in tafi.
To, ni dai Malam Hassan, godiya nake.
Kaga, da Allah malam tsaya. Ina zaka je? Tsaya da Allah malam. Ba inda zaka je. Kai masa magana, babu inda zai je wallahi. Wallahi babu inda zaka je. Ai gasa na ce a saka kuma saboda haka sai ka tsaya, wallahi sai ka tsaya, babu inda zaka je.
Hey, bari ma dai in fito da abin da kake tunanin tsoron ki nake ji. To dan kice a sa mana gasa shikenan, me ina ruwa?
Babu inda zaka, wallahi babu inda zaka tafi da shi. Babu inda zaka tafi da Habib wallahi.
Wallahi sai na tafi.
Wallahi ba zaka tafi da Habib ba.
A kika bani?
Ba ni ba ku cewa ne a sa mana gasa ai tsayawa zaka yi mutu kowa.
An ki a tsaya ki.
Wallahi sai ka tsaya. Wallahi ba za ka tafi da shi. Wallahi ba inda zaka je da shi.
Ki cika mu ba, wallahi zan miki rashin mutunci.
Wallahi ba sai ka kai ne baka rashin mutunci ba. Kai ne baka, wallahi ba inda zaka tafi da shi.
Wani irin masifa ne kaga yarinya an bani Habib ko ta riƙe min.
Habib ya gwada zaɓin kowa ne ko? To ka tsaya a gasa.
Zaɓin kowa baki a cikin kowa.
Tsaya cewa ne a sa mana gasa.
To masu kallo, ku tare mu a cikin shiri na gaba domin ganin yadda za ta kaya. Ga Malam Ali, ga Fa'iza. Ku audience ɗin nan tunda so kuke ku haɗa ni faɗa. Kun ga kun haɗa ni. Ma da a cikin shiri na gaba kawai. Baƙon Habib.